Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu ne za mu yi muku bayani akan wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce kowa da kowa ya sani. Duk da cewar ko da a ce mun yi bayani akan sa, ba kowa ne zai iya amfani da wannan abu ba, amma yana da matuƙar muhimmanci ku san shi, saboda akwai matakin da in ka kai a channel ɗinka akwai buƙatar a ce ka yi amfani da wannan abu, saboda yana da matuƙar muhimmanci sosai sosai. Zai matuƙar taimaka maka wajen samun ɗan na kashewa, ko kuma zai matuƙar taimaka maka wajen fitar da wani aiki mai muhimmanci ka sa shi a matsayin aikin da dole sai an biya ka zaka yi shi, ko kuma in ce zaka nuna wa mutane, ko kuma zaka saka mutane a inda za su kalli wannan aikin. Ma'ana wani ɓangare wanda zai taimaka maka wajen ware wasu muhimman ayyuka da ya kamata a ce a zaka iya samun wani abu ta wannan ayyukan. Saboda yanzu harkar YouTube, sanin kanku ne cewa ba wai dole sai a iya kamfanin YouTube, ma'ana ba sai iya kamfanin YouTube suna biyan ka zaka iya samun kuɗi da harkar social media ko kuma harkar ka ta YouTube ba. Saboda harkar YouTube, ko kuma in ce harkar social media gaba ɗayanta, ko kuma in ce harkar networking ma gaba ɗayanta, harka ce da take da matuƙar muhimmanci ta ɓangare daban-daban, wanda ɗaya daga cikin muhimman shine akwai ɓangaren irin tallace-tallace da kuma ɓangaren ayyuka. Ma'ana idan kana da wani aiki mai matuƙar muhimmanci, ko kuma in ce idan kana da wani ilimi mai matuƙar muhimmanci wanda mutane suke buƙata, zaka iya amfani da social media wajen yaɗa wannan ilimin domin ka samu na kashewa. To wannan abu kamfanin YouTube sun yi shi ne musamman domin irin haka, domin zaka iya amfani da wannan dama wajen kirkirar wani abu naka mai matuƙar muhimmanci ka sashi a wannan ɓangare a channel ɗinka, ta yadda babu wanda zai kalli wannan abu sai wanda ya biya ka kuɗi, ko kuma sai wanda ya nuna yana buƙatar wannan abun zai biya ka kuɗi ka sashi a cikin wannan ɓangaren da zai ke kallon wannan abu naka. Wanda wannan abu yana da matuƙar muhimmanci, shi yasa muka ga ya kamata mu yi muku bidiyo akan sa, duk da cewa dai ba kowa ne yake da damar yin wannan abu ba, sai ka kai wani mataki na samun subscribe, ma'ana sai channel ɗinka ta samu wani mataki na subscribe sannan za a baka damar buɗe wannan abu, ko kuma sannan za a baka damar yin amfani da wannan abu. Saboda haka domin sanin adadin subscribers ɗin da kake buƙata domin kaiwa wannan mataki, da kuma sanin yadda za ka yi amfani da wannan abu, da kuma sanin shi wannan abun ma menene, to ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To wani abu da zamu nuna muku abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda muka faɗa muku, kamfanin YouTube ne suka biyo kowanne mai YouTube channel dama ya yi amfani da wannan abu, wanda na san kuna ganin wannan abu sosai sosai a channel ɗin mutane, amma na san da yawa za su dinga tambaya akan cewa, ko kuma in ce za su dinga sawa a ransu, ko kuma su dinga tambaya a ransu akan cewar shin wannan abu menene shi, kuma ta yaya ake amfani da shi, me yasa kamfanin YouTube suka ba da damar ake amfani da shi? To duka a wannan bidiyo insha Allah za mu yi muku bayanin sa, wanda wannan abu ba komai ba ne face wani abu da ake kira join option, wanda bari mu nuna muku shi. Za mu yi searching ɗin wata channel wanda a jikin wannan channel din insha Allah za mu nuna muku shi, sannan za mu shiga mu yi muku bayani a kansa da dalilin da yasa kamfanin YouTube suka ba da dama ake amfani da shi, da kuma yadda ake amfani da shi. Ma'ana kai mai YouTube channel, ta ya zaka amfani wannan abun, haka zalika mabiyanka ta ya za su amfani wannan abun. Duka a cikin wannan bidiyo insha Allah za mu yi muku bayani. Saboda haka yanzu bari mu yi searching din ɗaya daga cikin channel din da suke da wannan damar ta yin wannan abu. To kamar yadda kuke gani, wannan channel din mai suna Arewa Daily Tricks, na san mutane da yawa sun santa kuma suna bibiyar ta. Ma'ana duk da cewar abin da nake nufi a nan shine mutane da yawa da suke bibiyar wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube, da yawansu sun san wannan channel mai suna Arewa Daily Tricks, saboda wasu mutanen ma daga can muka samo su suka shigo wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. Wanda idan ka zo kawai za ka yi clicking akan wannan channel din, misali idan kana so ka ga wannan abu, ko kuma in ce ka gano shi, to wannan kamar yadda kuke gani, ga wannan yar alamar gashi na an rubuta join. To wannan ita ce alamar da muke so mu yi muku bayani akan ta, saboda mutane da yawa suna tambaya akan cewa shin wannan wace alama ce kuma mai amfanin ta. To a wannan bidiyo insha Allah za mu yi muku bayani akan ta, wanda misali kamar yadda kuke gani, ko kuma in ce bari mu yi muku bayani akan ta dalla dalla. Misali kun ga kamfanin YouTube sun ba da dama, ma'ana shi wannan mai channel din mai suna Arewa Daily Tricks, gashi nan an ba shi dama ya saka wannan alamar ta joint. To abin da zaka duba anan shine zaka ga yana da subscribers da yawa, wanda yanzu haka yana da subscribe 52,000 har da ɗigo, gashi nan ɗigo takwas, wanda yana nufin 800 bayan wannan 52,000. To kaga yana da subscribers da yawa, saboda haka kamfanin YouTube suna buƙatar ka kasance kana da subscribe da yawa. Amma ba wai hakan yana nufin dole sai ka samu subscribe irin nashi ba. A'a, idan subscribe ɗinka ma ya kai 1,000 ko 2,000, insha Allah in dai ka an fara biyan ka, ma'ana an fara biyan channel ɗinka, to za a baka damar ka kirkiri wannan abu mai suna joint. Wanda shi wannan abu amfaninsa shine, misali idan kana da wani aiki mai matuƙar muhimmanci wanda kake ganin aikin yana da wahala ko kuma zai wahalar da kai sosai sosai, saboda haka ba za ka iya yin sa haka ka sa a channel ɗinka ba, saboda zai ci maka lokaci sosai. To kasancewa zai ci lokaci sosai ko kuma zai ci wasu kayan aiki, zai ci wasu abubuwa da ake buƙata, za a buƙaci wasu abubuwa sosai wanda sai an kashe kuɗi za a iya yin su. To shine kawai zaka zo ka buɗe wannan abu, wanda shine abin da ake kira membership. To wannan abu idan ka buɗe shi, Zai baka dama ka saka ayyukan ka, ma'ana ayyukan da suke irin da wahala ko kuma suke da dole sai ka kashe kuɗi wajen yin su. Saboda haka kai ma dole kana buƙatar a biya ka kuɗi kafin ka ɗora a channel ɗinka, ko kuma kafin ka ba wa mutum dama, ka bai wa mutum damar ya kalli waɗannan ayyuka naka, dole kawai kana buƙatar ya biya ka kuɗi. To wannan join ɗin shine zai matuƙar taimaka maka, ko kuma in ce shine zai baka dama ka je ka shiga ka cike, ma'ana ya zama cewa ka cike bayanan channel ɗinka komai da komai, wanda a cikinsa za a baka damar ka ƙirƙiri wani guri, ko kuma in ce ka ƙirƙiri bidiyoyi kake ɗora, wanda ba wanda zai kalli wannan bidiyo sai iyaka waɗanda suka biya ka kuɗi suka yi joining. Ma'ana idan ka shiga, kamar yadda kuke gani, zaka zo ka wannan gurin da aka rubuta join. In kai clicking, kamar yadda kuke gani, to yanzu gashi nan ya buɗe. To gashi nan an rubuta join a nan, nan kuma gashi nan an rubuta ka zamo member namu, ma'ana ka zamo ɗaya daga cikin member na wannan channel din. Wanda wannan yadda zaka zamo ɗaya daga cikin member na wannan channel din, gashi nan sun gaya maka zaka dinga biyan su ₦450 a duk wata kawai idan kai join. To a cikin wannan gurin idan kai join ka buɗe, ka biya su kuɗin su ₦450, ma'ana idan kai join din za a baka guri wanda za ka ga account number da komai, ko kuma za ka ga irin su debit card da waye, ko kuma crypto wallet, da ya danganta da yanayin mutum me ya cike da shi. To wannan abin idan ka gani kawai zaka cike, ma'ana zaka cike komai duka wasu bayanan ka, sannan ka tura musu kuɗin su. Wanda in ka tura musu kuɗin su, wannan zai baka dama kawai duk lokacin da ya dora wani aiki mai matuƙar muhimmanci kawai zaka same shi, zaka kalla, ma'ana zaka gani an sanar da kai a cikin wayar ka, ma'ana a cikin notification ɗinka na YouTube zaka ga an sanar da kai wannan aiki akan cewar an dora wannan aiki. Saboda haka abu na gaba da zaka yi kawai shine zaka shiga ka kalli wannan aikin, domin ayyuka ne masu muhimmanci wanda tayi dole shi mai wannan channel din dole sai ya kashe kuɗi, ko kuma sai ya sha wahala sosai, ko sai ya ɓata lokacinsa ba kamar yadda yake yin sauran ayyukansa na channel ba. Saboda haka zai iya ware su a wannan gurin ya ce dole sai an biya shi, saboda abu ne wanda sai ya kashe kuɗi ko kuma sai ya ɓata lokacinsa sosai. Saboda haka idan ka zo kawai kai join, shikenan ka zama ɗaya daga cikin member na wannan channel din, wanda daga nan duk aikin da aka ɗora, irin wannan aikin mai muhimmanci wanda dole sai ka biya kuɗi zaka kalla, to zaka ga an baka damar ka je ka kalla a cikin wannan channel din. Zaka ga an sanar da kai a notification na YouTube ɗinka, wanda kawai cikin sauƙi zaka je ka kalla, ba wai sai ka zo kana, ko kuma ba wai ta yiwu idan baka biya ba ba za ka san ma an ɗora wannan aiki ba, ba ma ta yiwu ba ne kawai idan baka biya ba za ka san ma an ɗora ba. Saboda haka ba za ka kalli wannan aikin ba, kuma kaga ya wuce ka baka ma san da shi ba. Saboda haka ake ware wannan guri domin ɗora wasu ayyuka masu matuƙar muhimmanci wanda duka a ciki zaka same su. Wanda gashi nan kamar yadda kuke gani, zaka ke biyan mai wannan channel din ₦450 saboda waɗannan ayyukan da yake yi masu muhimmanci yake ɗora muku kuke kalla, wanda zai zama da cewa in ma ayyuka ne masu jan hankali dangane da wasu abubuwa. Ma'ana zaka ga a channel dai kala kala kowa yana yi. Wani zaka ga channel ɗinsa ta comedy ce, amma akwai wasu comedy da yake yi masu matuƙar muhimmanci wanda yake ware su yake dora a nan. Kawai iya waɗanda suke biyan kuɗi su ne suke da chance na kallar waɗannan comedies din. Wani kuma za ga ba comedy yake ba, kawai yana irin abubuwa ne na kawo irin tricks na data haka, wanda zaka samu irin unlimited data ko wani abu makamancin haka dai wanda ya shafi irin waɗannan abubuwan. To shi ma kasancewar wasu abubuwan sai ya biya kuɗi, ko kuma sai ya sha wahala sosai kafin ya samu, ko sai ya ɓata lokacinsa sosai kafin ya samu, to zai zo ya buɗe wannan gurin. Duk lokacin da ya samu, idan kana buƙata zaka je ka. Wani kuma zaka ga duka ba wannan ba ne, kawai irin training ne yake yi na misali kamar mu yanzu da muke training na harkar YouTube, da a ce muna so kawai ba za mu buɗe wani group ko wani abu ba, kawai za mu zo mu buɗe wannan gurin. To akwai mutanen da yawa da idan kai ma ba za su zo ba su ma san da shi ba, ba su san amfanin sa ba. Kasancewar ba a san amfanin sa sosai ba yasa muka ware group muke gudanar da harkokin mu na YouTube, wanda muke koyar da mutane harkar YouTube. Amma da a ce mutane da yawa sun san wannan gurin ana yin join irin sosai ɗin nan, to mu ma da yanzu mun buɗe. Amma kasancewar wannan matsala ita ce ta sa ba mu buɗe ba. To zaka ga wasu irin ayyuka suke yi irin waɗannan suke ɗora a channel ɗinsu, wanda idan suka ɗora, iya waɗanda suka biya kuɗi, ma'ana iya waɗanda suka kasance member na cikin wannan gurin su ne za su biya kuɗi. Kuma idan ka je ka ƙirƙirar wannan abin, za a baka dama ka saka adadin kuɗin da kake so ka biya. Wani zaka ga 450, wani 500, wani 1000, ya dai danganta da yanayin mai mutum yake gudanarwa ko kuma yanayin darajar ayyukansa. Saboda haka wannan shine amfanin wannan join din. Na san zai amfane ka ko nan gaba, shi yasa na zo na yi bidiyo a kansa, saboda ta yi wani lokacin Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya ɗaga darajar, ma'ana Allah ya ɗaga channel ɗinka sosai, ka kai matakin da kana yin wasu ayyuka wanda mutane suke so, kai ma zaka iya yin wannan abu, saboda ya zama na cewa ba wai dole sai kamfanin YouTube suna biyan ka, ma'ana ba iya kawai abin da suke biyan ka kake dogara da shi ba, kana da wani abu na daban wanda kake yi kake dora mutane suke biyan ka kuɗi, suke kalla, suke amfanuwa da shi, ko kuma suke karuwa da shi, ko suke nishaɗantuwa da shi. To wannan shine amfanin wannan join din. Saura kuma yanda zaka je ka buɗe shi, ko kuma ce yanda zaka kirkire shi kake dorawa mutane suna zuwa suna biyan ka kuɗi suna kalla. To shi ma insha Allah a next video namu insha Allah za mu yi bayani akan shi wannan membership din, yadda ake kirkirar sa, da yadda ake dora bidiyoyi da komai da komai, da yadda ake saka farashi, da yadda ake saka price. Insha Allah duka za mu yi bayani sosai sosai akai. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan video, to ka danna mana alamar like, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Haka zalika idan baka yi mana subscribe ba, to da Allah ka danna mana alamar subscribe. Haka zalika ka taɓa ƙararrawar sanarwa dai domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, sai mun jami a bidiyo na gaba.